Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin rahotannin Almizan TV tare da ni, Fatima Muhammad Ahmad. Kamar yadda aka saba duk shekara, 'yan uwa musulmi almajiran Sheikh Zakzaki na da'irar Katsina na ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda Sheikh Yakubu Yahya Katsina ke gabatarwa, yayin da Malam Salisu Tela ke jawo baki, Sheikh Yahya Yakubu Katsina kuma ke fassarawa. Za mu bi wakilinmu na Katsina, Ibn Yakub, domin kawo mana cikakken rahoton.
'Yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki na Katsina na ci gaba da gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma a muhallin Markas da ke Ƙofar Marusa. Kamar kowace shekara dai, wakilin 'yan uwa musulmi na Katsina, Sheikh Yakubu Yahaya, ne ke jagorantar tafsir ɗin, yayin da Malam Salisu Tela ke jan baƙi, shi kuma Sheikh Yakubu Yahaya Katsina na fassara. A yayin haɗa wannan rahoto dai, tafsir ɗin an shiga rana ta bakwai da fara shi a da kowace rana da yamma. Kamar yadda yake a ko'ina dai, al'ummar musulmi na ci gaba da gudanar da ibadodi na watan Ramadana, ciki kau har da tafsir ɗin, wanda ake taruwa a karanta ayoyin Ƙur'ani a fassara domin fitar da darussa da ke ciki, wanda za a yi aiki da su domin samun tsira duniya da kiyama. Ƙarshen rahoton kenan, Bin Yakub, Almizan TV Hausa daga Katsinan Najeriya.
A ci gaba da kawo muku rahotanni game da yadda musulmai daga sassa daban-daban a ƙasar nan ke ci gaba da yin azumin watan Ramadana duk da yanayin da ake ciki na rashin kuɗi, tsadar rayuwa da kuma zafin rana. Wakilinmu Munawwar Muktar ya zagaya cikin garin Gusau, gashi nan da ƙarin bayani.
To masu kallon mu, kamar yadda kuka ji daga bakin shi, muna tare da Malam Abubakar Umar daga nan garin Gusau. Allah ya maimaita mana lokacin azumi ya dawo a wannan wata mai albarka. Wata rana kuma sai ya kasance sai kaga an yi zafi, wata rana kuma cikin ni'imar Allah sai kaga an ɗan yi lushi ake cewa, in ji Malam Bahaushe. Ya za ka kwatanta yanayin ɗaukar azumin a wannan shekarar tun daga rana ta farko har zuwa yanzu rana ta 12 muke a wannan rana?
Lalle kam azumi, masha Allahu dai kan azumin gaba na alhamdulillah ya sauƙi sauƙi. Amma kan wani lokuta sai haga an kwala rana, alhajin malam, haga mutum cikin masallaci ya kwance, wani nan, wani haka, wani haka. Abin dai za a ci alhamdulillah. Amma daren Juma'a kan don an ga ce ma azumin ran Juma'a ne, mutane na wahala ƙwarai, saboda ranar Juma'a ana kwala rana sosai ba ma kaɗan ba.
Gaskiya Munawwar, ni da masu kallon mu ba mu gane ba, shin kai da koko wanda kake interview da shi ne ba mu gane wanda azumi ya fi ba wahala ba. Dan ni dai kam idanuna ya fi nuna min kai saboda na ga wani irin rangaji da kake ta yi, ko duk cikin azumin ne? Munawwar Muktar, ba mu sallame ka ba, domin kuwa za mu ƙara bin ka mu kalla ɗayan rahoton da ka haɗa mana game da yadda ake gabatar da azumin watan Ramadan na bana a garin Gusau.
Na'am, to masu kallon mu, muna tare da Malam Abu Ɗayyib Adam, a haifaffen Katsina mazaunin Gusau. Malam, ya za ka kwatanta irin yadda ake ɗaukar azumi a wannan shekarar, kasantuwar cewa wata rana sai a yi rana mai zafi, wata ran kuwa sai ka ga an tashi cikin ni'ima? Ya za ka kwatanta ɗaukar azumin tun daga ranar da aka fara har zuwa yanzu?
To, ni dai a iya mahangata, a tunanina, shi dai azumi wani abu ne wanda yake wajibi. Da a yi rana da ka a yi rana ya zama wajibi, dole.
Dole sai an yi ba?
Dole sai an yi azumi. To abin da ni nake gani, wasu suna ganin kamar Allah Ta'ala ya ma tirsasa masu yi azumi, amma da bacin dole an ce a yi azumi da ba za su yi, saboda tsananin zafin ranar nan da ake. Wani za ka ga shi zafin yana bashi, amma azumin kuma ya zama wajibi dole su.
Na'am. Ƙarshen shi wannan rahoton kenan, Munawwar Muktar, Almizan TV, daga Gusau, jihar Zamfara, arewa maso yamma a tarayyar Najeriya.
Yanzu kuma za mu bi wakilinmu na Kano, Jafar Mustapha Sarina, domin kawo mana rahoto game da yadda ake gabatar da azumin watan Ramadana a cikin garin Kano.
Aka iya fara.
Yauwa, a sunana Ala Ahmad Abdullahi. Kamar yadda aka buƙaci in faɗi yadda nake jin yanayin azumi, so ni dai alhamdulillah, sakamakon yanayin aikin da nake wurin akwai sanyi da shauransu, ya zamana ni gaskiya bana jin azumi sosai. Dole duk wanda yake azumi dole za ka ga alama a fuskar shi da shauransu. Amma yanayin kwastomomin da muke mu'amala da su, za ka ga kowa ya shigo kana ganin shi ka ga alamar yana jin azumi. Musamman da yake ina zaune a gurin da ake sayar da magani, mutane suna yawan siyan ruwan gishiri sakamakon ranar da suke shiga da Wahalar da suke ji na shi wannan azumi.
Lallai Jafar, azumin bana na wahalar da kai, don na ga alama tun da har ka ɓoye kanka ba tare da mun ga fuskar ka ba a wannan rahoton. Da alama dai ka yi rama sosai. Daga cikin garin Kano yanzu za mu bi wakilinmu na Hadeja, Abubakar M Tahir Hadeja, inda ya haɗa mana rahoto game da yadda ake ci gaba da gabatar da azumin bana a cikin ƙaramar hukumar Wudil ta jihar Kano. Abubakar, bismillah.
A nan sai dai godiya Allah, akwai rana ga zafi. Kishirwa ma duk ta ishe ka.
So ya yanayin azumi yake a nan Wudil ɗin?
Alhamdulillah, amma dai ba daɗi.
Na'am, ana shan wuya kenan?
Gaskiya dai ana shan wahala.
Zafi ko mene yake?
Ai komai ma har da zafi ma.
Daga ƙarshe za mu bi ɗaliba mai neman sanin makaman aiki daga Zaria Media Academy, Zainab Ahmad Fadalullah, inda ta tattauna da wasu a Kudan da Zaria game da yadda azumin bana yake kasancewa. Ga dai yadda tattaunawar ta gudana.
Da farko za mu so mu ji sunan malam.
Sunana Faruk Sani Kudan.
Malam Faruk, ya azumin ku na bana a garin Kudan ya kasance?
Gaskiya alhamdulillah, bana azumi za mu ce alhamdulillah a cikin garin Kudan. Sannan kuma ba abin da za mu ce da wannan wata sai dai mu ce mun gode Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu iko muka ga wannan shekarar ko muke gudanar da ibada bi izinin lahi.
Malam Abubakar Ibrahim, ya azumi ya kasance bana a garin Kudan?
To, azumi alhamdulillah, duk da wannan shekaran kusan azumi ya zo mana a cikin yanayi na zafi da kuma rana, to yawanci al'umma sukan ɗan koka da yanayin da ake ciki, da zai zama cewa kenan kamar azumi yana ɗan galabaitar da al'umma, ta da za ka ga cewa misali yawanci kamar masu fita rana su je su nemi halas ya kan mutu, musamman irin kukan da a gab da shan ruwa zai zama cewa al'umma sukan galabaita. To amma dai da haka, sanadiya na luɗufi na Ubangiji, zai zama cewa an kai azumi kuma cikin ƙoshin lafiya, alhamdulillah.
Malam Yakubu Muhammad, ya azumi ya kasance bana a garin Zaria?
To, azumi a Zaria alhamdulillah, an fara azumi a cikin zafi kuma ana cikin matsala na ruwa, sai muka samu taimako daga Allah, sai Allah ya fara saukar da ruwa, kuma ga tsadan abinci, mutane sun fara kokawa akan matsalar tsadan abinci yadda ke hawa, amma daga tsakiyar nan aka kai 10 mun samu sauƙi daga Allah.
A ƙarshen ƙarshe dai za mu shaƙata da wannan.
Bleaching. Kun ga abin da bleaching ya mun, ya bare mun ɓarin fuska, ko kuturu aka ban zan aura. ‘Yan mata, ku daina bleaching. Kun ga abin da bleaching ya mun, ya bare mun ɓarin fuska, ko kuturu aka ban zan aura. ‘Yan mata, ku daina bleaching.
To, ina fatan wana da wance kun ji wannan jan kunne da wa'innan yara suka yi na a daina bleaching, musamman Jafar Mustapha Sarina. Gaskiya ka kiyaye man nan da kake shafawa, don in ba haka ba kam ba ruwana. Duka duka a nan shirin namu ya zo ƙarshe. A madadin kowa da kowa, ni Fatima Muhammad Ahmad ke cewa sai mun haɗu a mako na gaba. Bisalam.